Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wani sabon shirinmu na Mazan Jiya, wanda muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu akan abin da ya shafi aikin gwamnati, aikin ɗamara da dai sauran ayyuka da ɗan adam ke gudanarwa a rayuwarsu da kullum. Wani lokacin ma a cikin wannan shiri mukan tattauna da malamai, 'yan siyasa da masu riƙe da masarautun gargajiya domin mu ji tarihinsu, gwagwarmayar rayuwa, neman ilimi da dai sauransu har suka kawo matsayin da suke riƙe da shi a halin yanzu. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin a cikin wannan shirin mun samu zarafin tattaunawa da Sheikh Abdulrahman Abubakar Azzamfari, wanda shine za mu tattauna da shi a hirar mu ta farko, inda za mu ji tarihin rayuwarsa, gwagwarmaya ta neman ilimi da kuma faɗi tashi da yake yi domin ganin cewa al'umma ta tsira. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kallon yadda shirin zai kasance.
Domin tallata hajar ku za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook at Tozali Magazine, sai kuma shafinmu na Instagram at Tozali TV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda na ambata tun da farko, yanzu haka mun samu zarafin tattaunawa da malami, kuma yanzu haka muna tare da shi. Za mu ji abin da ya shafi rayuwarsa, tarihin rayuwarsa. A malam, da farko wane ne Sheikh Abdulrahman Abubakar?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma wa assalamu alaikum wa rahmatullah. To, a cire shak din, a bar Abdurrahman bin Abubakar bin Muhammad bin Muhammad bin Abubakar bin Hammadani bin Muhammad Namoda Azzamfari Alƙaurawi. Mahaifiyata sunanta Fatima bintu Ali bin Khalil Modiyam bin Khadir bin Hawaru. Wannan sunayen mahaifana kenan. Kuma kasancewar an haihe ni a wata riga a yankin Kekun Nahuce a Bungudu Local Government a jihar Zamfara. Wannan riga ana kiranta Ganuwaje. Wajajen 1950. To kaga mu yanzu mun shiga cikin waɗanda suke cin bonus.
Masha Allah.
Wannan shine ainihin nasabata, da kuma in an ji za a ga cewa ni ɗan Bungudu ne, ɗan Ƙaura Namoda ne. Kasancewar kakanmu Namoda shi ya sa da Ƙaura Namoda, almajirin Shehu Ɗan Fodiyo. To wannan dai ni ne sunana kenan a taƙaice, insha Allah ta'ala.
To arama makalli yanda rayuwa take, yanda aka fara rayuwa tunda aka abin da ya shafi yarinta, ya rayuwarka ta kasance, ya kuma tasowar rayuwarka ta kare?
To rayuwar mu tana nan dai kamar da aka sani ta Fulani a rugage. Kasancewa an haife ni a ruga, mun tashi muna kiwo, muna noma. Kasuwanci kan ba ma iya shi ba gaskiya, kuma har yanzu ni ban iya kasuwancin ba. Noman dai da kiwo shine muka iya. Haka muka je aka ta gwagwarmaya, a je daji a yau kiwo, ana kiwon awaki, ana kiwon shanu, ana kiwon tumaki, ana abubuwa da irin yadda aka sani na rigage, noma da aka sani a ƙasar Hausa.
Wani abin da aka sani kenan har aka girma, aka isa aure, kuma aka zo aka yi aure tare da 'yar uwa, ita ma Fatima a sunanta, ita ma dai ɗiyar su Baba na Hendo. Wani nan 'yan uwanmu ne su ma dai duka lokacin kasan auren zumunta ake yi, galiban an yi mai da hankali a wajen auren zumunta. To haka aka dai gwagwarmayar da aka yi ta yi kenan. Sai dai da yake shi babanmu alhamdulillah malami ne, to ba tsaya akan kiwon da noma ba kaɗai, kuma a ɗora mu akan harkar makaranta.
Mm.
To wanda ya taƙaice shi da insha Allah. Don haka sauran abin da shafi wasanni na kaza sai dai namu na daji na kiwo da aka saba da shi.
Mm.
Na'am.
Ya za ka kwatanta rayuwa a wancan lokaci, musamman abin da ya shafi zaman lafiya? Yanzu jihar ku ta Zamfara ga halin da aka tsinci kai a ciki, abubuwa ba sai an yi bayani ba. Ya za ka kwatanta yanda rayuwa take a wancan lokaci da kuke tasowa?
Subhanallah. Ai ina ba dan da Allah tabaraka ta'ala ya ce wato innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun, cewa ba mai yanke ƙauna daga rahama Allah, daga jin kan Allah sai kafirai.
Mm.
Ba dan haka ba za mu iya cewa ba za a sake samun zaman lafiya a Najeriya ba, ko kuma a ce a ƙauyuka ba. To amma tunda mun san cewa Allah subhanahu ta'ala ala kulli shay'in qadir ne, to muna da fatar insha Allah abin zai zama tarihi.
Mm. Mm.
Amma abin da muka samu rayuwa mai daɗi a wancan lokaci, muna zaune riga lami lafiya, muna tare da Hausawa lami lafiya. Hausawa su suke muna noma, su suke muna girbi, su suke ɗaura, su suke muna ginin rihewa, su suke muna ginin ɗakuna. Idan shanunmu suka mutu ko za mu saya, su suke sai, su suke kora muna. Mu kuma muna yi musu ayyukan alheri masu yawan gaske. Mun zama kamar dai tsintsiya madaurin ki ɗaya. Har aka waye gari ma iyayenmu mu da yake 'yan Zamfara ne na asali, har ya zama iyayen ma kusan kakanninmu shekara 100 da 200 da suka wuce dai suke hillanci.
Mm.
Amma daga shekara 100 zuwa da 50 kusan sai dai ga hillancin gaisawa kawai ya rage, duk su ma ba hillanci, su ma ba su jin komai, ba su ma iya hillanci ba kwata-kwata, saboda hulɗa kyakkyawa da aka samu tsakanin Hausawa da Fulani.
Mhm.
Fulatani za mu je mu kai shanu mu sayar a kasuwa irin ko Gusau ko wani wuri, a kunshike muna kuɗi a jaka, mu ɗaure ta jakar gishiri, irin jakar gishiri da ake sai a ɗaure, a sa kuɗi sai a ɗaure, sai a soka sanda, sai a rataye a kafaɗa, a ratso gari, a ratso daji har a kawo riga da kuɗi.
Mm.
Ba wanda zai biyo, ɗiyanka ba za su sata ba, matar ba za su sata ba, wani mutum zai zo ya sata ba, har kuɗin su zo ka gama lalurorinka gaba ɗaya suna cikin bukka. Bukka ba wanda a lokacin ko gambu ba a fara ba irin maganar ruhin kwano, ko ruhin kwano babu shi a lokacin rigage.
Mm. Mm.
Ko gambu na kwano, ai na san gambu dai na kwano za a ce wani ɗan sa katako a yanka idan ya gambu, to babu shi.
Mm.
Ƙyaure ne dai, kara ne ake ɗaura da itace a ɗan sagale, amma kuɗin suna nan cikin ko cikin danki, kayayyakin abin nan na al'ada namu na jere, amma ba mai taɓawa.
Mm.
A hita a bar wurin ba kowa, a je gona ko a je kasuwa ko a je daji ko wajen wani abu, suna nan ba mai taɓa, zaman lahiya. Idan akwai wani ta gangaro ta shigo cikin garken ku ko shanu suka shigo garken ku, haka za ku je ku yi ta kiwon su, kuna neman masu su tsawon shekaru. In suka kai inda lalle yanzu kun tabbatar cewa ba masu su, sai ku ɗauka kai ma arɗo ko wani riga da kuke da shi, shi kuma ya kai ma hakimi, hakimi ya kai ma emiya, har can su je can tabbata a cikin gwamnati. Ban taɓa ganin Fulatani ya kama kazar wani ba da ta ɓikito ta shigo cikin gidansa, ko akuya ko zabuwa, ya ci ko ya sayar, ban taɓa gani ba a rayuwata.
Mm.
Wanda kuma na rayu a cikin daji kusan shekara, ina da shekara 30 zuwa 40 da wani abu ina cikin rigage.
Mm.
Kaga ba na san riga.
Mm.
To haka muke wannan zaunin lafiya, ba wani tashin hankali, kuma ga arziki ga kwanciyar hankali, babu hayaki, babu ruri, babu ihu, ba tashi tashin hankula.
Sosai, sosai, sosai. Mm.
Haka muke a wani lokaci.
To arama menene ya faru abubuwa suka lalace? Yanda kake faɗan rayuwa, yanda kake kwatanta ta a wancan lokaci, jihar Zamfara, ka yi rayuwa kusan shekara 30 ko sama da haka a riga, ana zaune lafiya. Ya aka yi abubuwan suka lalace?
Asalin lalace abubuwa shine na farko jahilci na addinin musulunci. Mu rigage ba mu san malami ba a riga, sai dai idan ya zo karɓar zakka ko ya zo rubutun sha ko ya zo zanen suna ko ɗaurin aure.
Mm.
In dai malami ne mai ilimi daga birni, to abin da ke kawo shi kenan.
Na.
Ko ya zo ya zauna a riga yana mana rubutun sha, ko yana layu yana ansa kuɗi, daga baya tafi ya koma shi gida. Wannan abin da aka sani kenan. Saboda haka mu ko da aka tashi muna karatun mu, amma daidai ɗan abin da iyayenmu suka sani.
Amma ilimi mai zurfi babu. To a hankali abin ya yi ta ci baya, ya yi ta ci baya, har aka waye gari duk wani ɗan Bafulatani da kaga ya yi karatu a ainihin daga riga, to ba da son iyayensa ba ne. In dai karatu bai zurfi ne, cikin kashi 100 to kashi 90 sun yi karatu ne bayan sun gudu sun shigo cikin gari sun yi karatu. Amma dai a nan to kaga asalin ci baya da aka samu shine jahilci. Sai ya rage Fulani abin da ya rage shine kunya ta asali ta gado. Daga nan sai abubuwa suka fara shigowa na shaye-shaye. Iya hilaninmu karkara ta fara shigowa a cikin daji ya fara ragewa, ba daji ba abincin shanu, ga shanu masu yawan gaske, sai suka fara shigowa garuruwa. Akwai irin Fandogari nan Niger State, irin su nan Abuja, wurare da yawa suke zuwa. To ko da suka zo a wancan lokaci galiban suna amfani da bammi, suna tatsar bammi daga Kwara. To sai suka koyi shaye-shaye a nan saboda neman hakkin kiwon shanu. Duk waɗannan sunayen garuruwan gaba ɗaya da muna jin sunansu, mun yi tsammanin wata uwa duniya ne a ce wannan kusa ne. To wannan shi ya jawo aka samu matsala, sai ya zan sun koyi shaye-shaye. To sai idan suka zo da bisashen su a nan, sai su sayar da bisashen su yi harakoki. Sai su yi harakoki. Sai akwai wanda zai zo da shanu da yawa, su zo ya sai da saniya 30 a wajen kiɗi da waƙa da ɓangaren karuwai da kuma shaye-shaye, ya koma ma dattijon shi daga shi sai ya bai ba komi. To da haka da haka al'amuran suka lalace, har aka waye gari suka fara ɗaukar wannan ɗabi'a, suka fara zuwa da ita. Idan suka yi kiwo nan damuna ta yi, suka koma can Zamfara, irin arewa, shi kenan sai su aza kiɗi a rugagensu, tun da can ba wani abu. Sai aka fara shaye-shaye, sai rediyo mai zare Ya fara shigowa, ana sai ƙato rikoda sai a saka, sai ana saurare irin wannan kiɗe-kiɗen.
Eh, mai zaren.
Sai aka koma ana shan ƙwaya, lokacin akwai ƙwaya ana kira jauri da ICD wanda ake sha ana rawa, ana rawa ƙwaya. To ana kiɗin ƙwarya irin ta Fulani, ana busa ana rawa. To daga wannan al'amarin ne ya fara lalacewa, yara suka fara sace-sace don wannan biyan buƙatoci, kuma suka fara kama 'yan mata suna ainihin sa suna rawa a cikin kasuwa, kamar irin kasuwar mai sunanta, ga ta nan gari da an wuce ɗan gwaso kaɗan hakan ga Wanke, akwai kasuwar Wanke, akwai dai kasuwoyi da yawa haka. To irin wannan kasuwoyi haka aka zo fara ana wasa ta Fulani, sai ana kama 'yan mata. In dai ka kuskura ka zo da yarinya matarka Bafulatana mai kyau, to kai tsaye wani zai kama ta ya zo ya rungume ta su yi rawa tare. In ka ce kai wani abu ya buge ka da sanda ko ya sare ka da takobi ko adda. To daga nan wannan al'amari ya fara. Da al'amarin ya fara kuma sai aka yi rashin sa'a, nan daga baya baya ya fara ƙara bunƙasa, kaset ɗin ya riga ya shigo na waya. To sai ya zama kiɗe-kiɗen da saƙuna suna shigowa daga nesa, da aka zama duniya ta dunƙule wuri ɗaya, shi ke sai sata ta fara ƙarfi. Duk tun da muke a rayuwar mu taɓa sanin a kora saniya 10 lokaci guda ba. A ci yau ga wani ɓarawo ya kama ya kora saniya 10 kuma ta ɓata, ba mu taɓa sani ba a rayuwar mu a rigage. Sai daga baya wannan abin da ya faru, domin abin mamaki ne ga Bafulatani, idan aka kora masa saniya daga rigashi, to zai bi sawun saniya na har sai inda ta ɓata. Inda ta ɓata kuma a cikin wurin da aka kama ta aka yanka ko inda aka sa ta mota. To sai gashi an kama an kori saniya 10, saniya 20, saniya 40, saniya 50 ta ɓata. To sai al'amarin ya zo ya zama kawai ya kulle kai. To sai aka waye gari ita gwamnatin lokacin ba a ɗauki matakin daƙile abin ba. Sai aka samu su 'yan sa kai sai suka fara yin ƙungiyoyi don kare kai. To su kuma suka zo wajen kare kai kuma sai aka mai da abin kabilanci, sai aka fara kashin Fulanin da ba su ji ba su gani ba. To sai ya kasance yanzu faɗa ya koma tsakanin Fulani da ainihin Hausawa. To sai ya zama hatta su karan kansu kuma Fulanin su a hankali a hankali ɓarayi suka zo suka fara kore shanun Fulani. Sai Fulani suka shiga tsaka mai wuya. Can 'yan sa kai su kashe su da Fulani ne. Su kuma ɓarayin Fulani su zo su kashe su kore shanunsu. Su kuma can Fulanin wasu da aka kashe musu iyaye aka kore shanu, 'yan sa kai kuma suka taɓe su, su ma sai suka koma cikin 'yan daba. To haka al'amuran suka zo suka yi suka dagule. Hakikatan dagule na da alaƙa da jahilcin addini da tafiyar kunya irin ta Fulani da kawaici nasu, saboda waɗannan dalilai na faɗa da kuma sakacin gwamnati. Shi ya kawo dagulewar abin nan aka kawo a yanzu ya kai ba a ma san inda za a shiga ba.
To arma a ganin ku idan ana so a kawo ƙarshen wannan matsalolin akwai shawarwari da za ku ba?
Shawarwari sosai kuwa, ba su da ma iyaka wallahi. Amma dunkulallu shine Wato dole a sake komawa gwamnati ta yi da gaske. Fulani ɗin nan suna tsoron gwamnati, Hausawa suna tsoron gwamnati. Mu 'yan Najeriya, ka faɗa ma kowa, babu wata ƙasa da ake da mutane suke girma gwamnati kuma suke jin umarnin gwamnati irin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa.
Yan arewa sosai.
To gwamnati ta tashi tsaye ta nuna da gaske take yi. Idan gwamnati ta nuna da gaske take yi, to kowa zai saurara, kuma dole ma ya saurara. To idan ta ɗauki mataki na farko, a sake dawo da al'umma akan addininsu. Yawwa, domin addini ya haramta, ƙa'ida ta musulmi na gari ba ya kidnapping ba, tsintuwa zai yi shekara ɗaya yana neman mai ita fa.
Mm. Mm.
Wannan shine musulmi na gari. To a sake koma a mai da mutane akan addini, sannan a yi adalci.
Mm.
Filanin da aka kore ma dukiya, Hausawan da aka kore ma dukiya, aka kaskatar da su, gwamnati ta tara su ta ba su wani abu na ainihin lallashi da ɗan sake sabon foundation.
Mm.
Akwai filatin da yake da saniya 300, bai taɓa noma, bai san noma ba, ya koma bai da komi daga sanda sai ya gwai. To kaga irin wannan yanzu ya ɗan bashi ɗan abin zai iya farawa.
Mm.
Bahaushen da aka kore ma shanun noma, a bashi abin zai ɗan farawa, a sanya zuciyarsa, a tausaya masa. To wannan zai taimaka a wajen kaga ilimi da kuma tausaya musu.
Mm.
Sannan aiki da doka, duk wanda doka ta hau kansa to babu sani babu sabo.
Mm.
Insha Allah ta'ala wannan abubuwa ma idan aka riƙe, na san insha Allah za a samu ci gaba.
Malam, kamar yadda ka fara magana ɗazu, yadda ka taso a riga kusan shekara kusan 40 kamar yadda ka ambata.
Haka.
A wancan lokaci mafi akasari yadda aka fi sanin Fulani ko kuma yaransu ba su fiye karatu ba. Menene ya tasiranta a rayuwarka har kai ƙoƙari ka jajirce ka nemi ilimi sosai?
Ɗabi'a Fulani su suna son karatu.
Mm.
Ba alfahari zan yi ba, da wahala a samu yare a cikin Najeriya waɗanda suke son karatun addini waɗanda suka fi Fulani, amma babu dama, kuma suna da basira.
Mm. Mm.
Abin da ya jawo ni da babana malami ne, saboda haka babana ya fara koyar da ni karatun Alƙur'ani tun ina ɗan shekara 2.
Mhm. Mm.
A lokacin ma tsoro nake ji idan aka hura wutar, sai in koma cikin gado, sai ƙarƙashin gado sai in shige.
Mm.
Sai ya ce ina wane, sai ya ce ga ya ce ƙarƙashin gado, sai ya je sai ya kamo ƙafata, sai ya jawo, sai ya zaunar da ni a gaban wutan makaranta da allura, sai ya aje, sai in ta yi.
Mm.
Har na zo ta kaga tun mutum da aka fara koyar da shi karatu tun ɗan shida shekara 2, yanzu ga na ɗan ƙira haura masa 70.
Shekara 2. Mm.
To kaga ai an daɗe ana yi, shi kuma al'amarin da aka daɗe ana yi, kaga ai ana tsaya.
Ah, masha Mm.
To shi yasa, to kuma Allah ya sa kuma ina son karatu.
Mm.
Ni a duniya gaba ɗaya, abu na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar su ne karatu da karantawa. Duk wani abu a rayuwata sai dai zama na shida.
Mm.
To kaga idan mutum na son abu, to za ka ga yana ta ƙoƙari ya ga cewa ya zashi ya same shi.
Sosai.
Shi yasa son karatu ne ke yi, ba abin da ke so duniya irin karatu da karantawa.
Mm. Ya rayuwar neman ilimin naka ta kasance bayan mahaifinka?
Tun lokacin mahaifina na sha wahalar neman ilimi, saboda kasancewa abin na gaya maka, duk da shi malami ne mai karantawa, amma ƙa'idar karatu na rigage da rani ne.
Mm.
Idan aka girbe gero, to muna ƙoƙari in karan gero suka ɗan bushe, mu ɗan fara ebowa, ana ɗan ƙona, ana karatu a makarantar allo har a zo a girbe dawa. To da an ce maka an fara ruwan shuka, karatu ya tsaya nan.
Mm. Mm. Za a tafi gona.
Sai kuma sai baɗi za a je gona, za a rufe komai.
Sosai.
Yan masu ƙoƙarin suke ɗan zuwa su yi itace daji, tunda kaga itace ko cikin damana suna iya kamawa.
Mm.
To zo su ɗan samu itace a zuwa ɗan hura, amma kaɗan kaɗan, sai cikin garuruwa ake irin wannan karatun.
Mm.
To a wannan haka muke ta faman gwagwarmaya muna karatun mu. Amma duk da haka dai, kasancewar karatun mu na bazara ne kawai da an yi abin nan, to sai na fara fita ina zuwa cirani, saboda ɗaukar ruwa a lokacin da lalurori na gine-gine da kaibin gona duk ba zai ba mu karatu ba a lokacin muna rigage.
Mm. Mhm. Mm.
To amma sai mu je, sai mu fita kafa babu izini.
Mhm.
Zama fita kafa ba izini cikin dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4, sai mun kwatanta duk kowa ya yi bacci, sai mu zare jiki mu je mu yi karatu dan wani lokaci, satuttuka, wani lokaci watanni, sannan mu koma gida. Mun koma gida kuma ba za a yi mana faɗa ba, za a daɗa jakunan mu, amma ba za a yi mana faɗa sosai ba. To da haka muka fara karatun har inda muka kai ga Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu, muka baro dajin gaba ɗaya 1991, muka dawo cikin birni dan karatu.
Mm. Mhm. To ya rayuwar ta kasance bayan shekara ta 1991?
To haka rayuwa ta kasance cikin wahala, don ƙalubalen da muka fuskanta a wajen matsalar karatu.
Na farko dai ƙalubale na farko an haihe mu a cikin ruga. Ta biyu shine da muka shigo birni ba mu iya noma ba, mu iya noma, muka iya da kiwo. Da muka shigo birni duk wata sana'a ta birni ba mu iya ba.
Wani gari kuka fara zuwa kenan?
Gusau, tunda mu da ma 'yan Zamfara ne. Gusau muka fara zama. To muka tsindumo cikin babban birnin gaba ɗaya kuma ba mu iya komai na cikin birni ba. Don haka a lokacin mun shiga cikin matsala ta rashin ta ƙarancin abin hannu. To a gaskiyar lamari kam mun ji jiki, kuma har yanzu ma zilna nu'anihi. Muna jin jiki dan in mun ce dai an samu matsala ta karatu da ƙalubale da karatu ba komai ba ne illa dai mun shigo gari ba tallafi, ba kuɗi, ba shanu, ba gonar noma. Ba mu iya sana'ar shago ba, ba mu iya komai ba. Allahumma sai dai ko aikin ƙarfi. To cikin gari in ka ce kuma ka biya aikin ƙarfi ba karatun za ka yi ba. To haka rayuwar ta kasance cikin kunci da wahalhalu, amma dai babu wani abu ƙwaya ɗaya a duniya da yake iya kange ni daga karatu in ba ciwo ba. Ciwo dai kawai idan ya kai inda ya kai to dole in aje karatu, amma dai wani abu a ce ba gashi ya hana da karatu, har yanzu Allah subhanahu wataala bai jarrabe ni shi ba.
Insha Allah. Ya rayuwar masu kallo da sauraro, ko ni na fara tasirantuwa da abubuwa da dama da kake faɗa.
Haka.
Ya abubuwan suka kasance?
To abubuwan da yake nan aka zo aka ta gwagwarmaya muka shigo cikin gari, mun yi karatunmu na allo garin Mangalubi alaihim walallalina, ƙaralan hasana, yawa min falalillahi walalli sauransu, ba ta jawidi kwata kwata. Muka isko garu sai muka isko ta jawidi, muka kasa muka gasake, muna sauraro ce wannan karatu ne aka ce karatu ne ake yi, muna mamaki to mina ne wannan karatu aka ce tajawidi, ce tajawidi, aka ce tajawidi. To shikenan sai muka fara neman ilimin tajawidi a wajen malamanmu na Gusau, muka ci gaba, muka ci gaba har Allah subhanahu wataala ya sa muka dan samu abin da muka samu. To haka aka yi ta gwagwarmaya, ana na ana na ana ta karatun zaure a je wajen wancan malami, dan tun kafin mu je Gusau na kafin ma in tashi in bar rigan mu asalin mu ta nan Rijiyar Tsakar Dawa, Rijiyar Tsakar Dawa a cikin Gusau Local Government, in koma Bingi, wato cikin Maru Local Government, sannan in dawo don a Bingi din ma akwai kuraye. 1990 duk muna Bingi, 1990 duk muna Bingi cikin kuraye, amma muka dawo 1991. To ala ayi halin haka muka yi ta fama da gwagwarmaya wannan karatun cikin talauci, cikin wahalhalu. Sai aka zo muna ta karatun zaure, dama muna dan zuwa cirani muna karatu a Zaria sauransu. Haka Allah ya subhanahu ta'ala ya sa sai aka ce ah to ai yanzu kuma ba takarda, sai matsalar batun karatun takarda ya taso. Muka zo kuma muka shiga matsalar karatun takarda, muka zo muka dan samu yan takardun da muke iya samu daga dai junior secondary ta musulunci har dan digiri, muka dan tsaya a nan a wajen neman ilimin takardun. To haka dai aka yi ta fama da gwagwarmaya na abubuwa ga sunan, wanda da karatun muna yi kyauta, mu zo wajen malamanmu sai dai dan kuɗin larba da sadaka, gwargwadon sadaka, gwargwadon yadda malami zai taimaka addu'a da albarka da sauransu. To haka muka zo muka yi ta yi ba dai fasa ba, amma sai karatu ya zama kuɗi yake buƙata. Da muka kawo ga yanzu karatu ya kai ga dole za mu je mu master ko doctora, to sai ya zama yanzu kam an kawo ga ila Sidratul Muntaha, tunda ana buƙatar kuɗi masu yawa.
Sosai.
To haka da irin waɗannan abubuwa suke na walhalu, ga matsalar abinci, ga abubuwa ga sunan iri-iri na almajirin da ya bar asalin sana'ar da ya saba da ita zuwa ga wata sabuwa tare kuma neman ilimi. To haka dai rayuwa take gaskiya.
Akwai abubuwa da suke faruwa wajen neman ilimi. Misali idan muka kalli abin da ya shafi karatu ko kuma makarantar da ka yi bayan ka dawo Zaria kamar yadda ka ambata.
Haka.
Su waye su waye mutanen da ka yi karatu da su a wancan lokaci?
Malamai na? Malamai na wai malamai suna da yawa alga ta malam. Wai a ne mutum nan. Malamai na ai suna da yawa malam. Idan muka ɗauko malamai mu fara da misali Malam Muhammad, ana kiran shi Malam Ustazu a Samaru, Samarun Gusau. Sannan mu nemi Malam Sani, Malam Muhammad Sani, Malam Ahmad kai shine ko da yake jawidi, shine yaro na ne, yaro ne ƙarami gaskiya bai kai ware mu ba. Ana kiran shi Malam Ahmad na Malam Babba a cikin garin Gusau. Kaga wannan su ne muka fara su. Sannan muka je a wajen Sheikh Malam Abubakar Fari, shugaban majalisar malamai na jihar Zamfara gaba ɗaya a lokacin Matawalle. Sannan Malam Umar Aleru, Gashi nan shi kuma a Tudun Wada Gusau. Sannan sai malamin tajawidi da Qur'ani shine limamin Rabi'a, Malam Abdullahi Aliyu, muna kiran shi Malam Abdullahi Fari. Da sai Malam Hadi, shi gare shi ma na fara koyon kirawoyin Alqur'ani, Malam Hadi Suleiman, yana daga cikin mutanen Zawiya. Wannan daga cikin malamai. Sannan sai Malam Makwashi, shi ma nan Tudun Wada. Da sai babban malami na wanda na yawaita karatu gare sosai shine ma Sheikh Malam Ahmad bin Umar Kano ma. Waɗanda su ne daga cikin malamai na. Akwai malami na Malam Sheikh Malam Ibrahim Wakala, tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, su kuma ya dawo lokacin ya zo suka shirya mana tajawidi na daura tajawidi. Akwai wani Malam Sani, muna kiran shi Billin Tajawidi, shi ma daga cikin malamanmu na Alƙur'ani a Gusau. Wannan ɓangaren Gusau kenan. Kaga duk wannan shine karatun gida da muka ta yi. Kuma na tabbata cewa a yanzu haka idan na tuna zan iya manci. Aha, to akwai malamin malami na shine Malam Haruna, wanda shi kuma malamin malami na ne a nan Ƙarazau. Liman Haruna, shi limamin Ƙarazau. Shi kan gare shi ma na fara na yi mafi yawan makaratuka na littattafai irin su Ahalari, Ishimawi, Izziya, Risala, a Askari ba duk mun yi a gare shi nan Ƙarazau. Daga nan muka abin nan. Mun kuma muka dawo ɓangaren abin da ya shahi karatu bayan mun ɗan faɗaɗa, kaga mun zo Zaria, muna da Malam Ja'far, shi kam na yi karatu gare sosai gurgurun hali na fikihu. Allah ya gafarta shi, yana Ƙwarbai iyaka da Madaka. Sannan sai Malam Ladan da Malam Ibrahim na Kakaki. Shi Malam Ladan shi ne mai tafsirin Ƙofar Hada. A wajajen ina ganin 1980 ne ko 19 nawa ne, na manta. Lokacin ma kafin ma mu koma, tun ina ma Ƙarazau ko daga kafin in koma.
Na.
To haka dai in muka dawo Kano ga Malam da Sani Umar Rijiyar Lemo, haliyan muna zuwa karatu a gare shi. Sai kuma almajirinsa Malam Kabiru Maru, shi ma muna zuwa karatu gare shi na hadisi, duk muna ta koya. A nan Abuja ga sunan bazaza ba Sheikh Tajuddin Muhammad Bello, shugaban malamai, shugaban majalisar malamai na Abuja. Ga malamai na university, su wannan kaka suna nan da yawa. Akwai Dr. Suleiman Alim Yusuf Farfesa, akwai Dr. Baba Alhaji Baba, suna nan da yawa waɗanda suke malamai na university. Kaga malamai da wanda za ka yi ba za ka yi kirda da wanda ya shigo wannan ya fita ne, amma da ka zo ka yi karatu gare su to ga suna nan da yawa. A Kano akwai ɓangaren qira'at Sheikh Malam Nasiru Yahaya, hatta Malam Dr. Sani nakan yi mai tambayoyi akan sha'anin qira'atu, malam wanda ake kira Malam Bala, wanda shike mutumin Jos ne amma ya koma ga Sokoto yanzu. Yawa, to duk wanda suna cikin da ke fa'idantuwa da su akan abin da shahi waɗanda dukkan su dai mun zauna mun ɗan tambaye su, da waɗanda kuma tambaya ce ko da ta waya, to haka dai ake ta yi, kuma har yanzu ba a gushe ana yi ba. A nan ma a Kubuwa akwai shi Malam Shehu Ibrahim, na yi karatu gare shi ɓangaren da shahi tarbiyya. To idan aka je Ƙauren Namo da kuma akwai Malam Baba Ahmad Ɗan Tsoho, akwai Malam Yusuf, duk mun yi karatu a gabansu a tsari na ainihin Nizamiya da na yi diploma a wurin nan Ƙauren Namo da. To haka dai muka ta wannan buge-bugen karatu. Min kabula akwai wani Malam Umar a can Bingi da limamin Bingi, shi ma duk mun yi karatu a gare shi lokacin wajajen 1990 insha Allah.
Insha Allah.
Eh,
To malam, mu kalli abin da yake faruwa, musamman abin da ya shafi mutane da kuka yi karatu tare da su, wato abokanan karatu da kuma malaman da kake tare da su. Ina ga amma wanda sai mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu duba waɗannan abubuwa da suke faruwa daban-daban da sauransu.
na'am, masha Allah. Na'am.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai, shirin Mazan Jiya ne kuke sauraro tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan lokacin muna tattaunawa ne da Malam Abdulrahman Abubakar Azzamfarawi, wanda shine muke tattaunawa da shi. Lokacin idan muka dawo za mu ci gaba.
Domin tallata hajar ku za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook at Tozali Magazine, sai kuma shafinmu na Instagram at Tozali TV. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 090.
49241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Albishirinku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa kuma shirin mazan jiya ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan lokacin muna tattauna ne da Malam Abdulrahman Abubakar Zamfara.
Zamfari.
Zamfari. To malam, barka da dawowa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Akwai abin da kafin mu je hutun lokaci muka ce muka dawo za mu ci gaba. Shine abu mutanen da aka gwagwarmaya wajen neman ilimi tare su, wataƙila ko a jami'a ko kuma a wasu wurare ne da aka nemi ilimi tare su, a zuwa za ka yi tana cikin manyan malaman nan da sauransu.
To, ra'ayi halin abokan karatu da yawa waɗanda kasantar da mu muna na ɗabi'a mu irin ta tashi kabar gari a dai ainihin a Gusau, da yawa yawa su dumun mace, saboda kaga abu ne wanda ka rabu da mutum saboda shekara 30, to kaga yana da wahala. Yanzu da baro da barwa ta Gusau kusan ya ta saba shekara 30 da wani abu. Amma a waɗanda muka yi karatu da su a yanzu a halin na san cewa mun zauna gaban malami guda muna karatu da su, su ne mashahurin da ba zan manta ba. Na farko akwai Sheikh wato Bashiru Sarajo Gusau. Bashiru Sarajo Gusau mun yi karatu da shi a gaban Malam Sheikh Abubakar Fari Gusau, shine babban malamin fiqh ɗin Gusau a dai yanzu. Gaskiya dattijo wanda ya kai shekara kusan ya ta sama ya ma rufe 100 ina gani yanzu, kuma alhamdulillah yana har yanzu yana karanta da Tuhfatul Hukkam. To kaga wannan na san shi. Sannan wanda muka zauna da shi a dai wannan makarantar, a wannan zauren, da akwai shehin malami wani muke cewa shehin malami, shi kuma na Rabi'a yake, to shi ma mun yi karatu da shi. Akwai malam mai gafaka, shi kan ya rasu, Allah ya gafarta mishi. To kaga wannan su manyan malamai ne, ɗayan ya rasu amma biyu suna nan har yanzu kusan suna jagorancin harkokin ilimi. Ban manta da su ba, kuma su ina tsammanin su ma ba za su iya manta da ni. Amma sauran makarantun da muke da na yi karatu da su, abokan karatu na gaba ɗaya duka kusan na mace, saboda na yi karatu a gare su sai na baro gare, to duk da mamace su. Amma duk da haka wanda ya karatu a wurin shi wajen Malam Makwashi, akwai Malam Muhtar wanda yana nan shi ma Gusau, yana da makaranta da ake kira Madrasatul Muhajirin Ansar a Gusau. Ina ganin kamar muna suruku da tsakana da shi. Sannan sai wajen Malam ainihin Sha'abar Ura Kaluma, akwai Malam Rabi'u almajirin shi, wanda shine yanzu kusan limami, shine na'ibinsa a masallacin Umar bin Khattabi. Malam Rabi'u, Dr. Rabi'u, Dr. Rabi'u Umar yake, Dr. Rabi'u mai sai Dr. Rabi'u. To kaga wannan abokin karatun mu ne. Bangaren abin da shafi wajen ɓangaren abin da shafi karatun tajawidi, kusan abokan karatun na da sun zama almajirai, sun zama sun dawo sun juye sun kuma almajiran mu, saboda wani abun da ya faru na ikon Allah. Amma akwai, za mu iya cewa mutum guda wanda ban manta, wani shi ma irin ku ne, ɗan jarida, subhanallah, ga mata sunansa. Shi mun yi gwagwarmaya da shi a wajen neman ilimi lokacin da aka yi wata daura da wadda shi ce Malam Ibrahim Wakali ya muna.
Mu kalli abin da ya shafi yadda aka fara tafsiri da abubuwa da sauransu, yaushe aka fara, sannan kawo yanzu an ɗauki kamar shekara nawa?
Shi da ma ka karatu in dai ka ɗan shi ko yaya ne, to hali zai bayu ka juye ka fara karanta shi. Kamar yadda ni ɗabi'ata, abin da Allah ya sa na hiso shine in yi karatu in karanta. To a yanzu da fara yin tafsiri dai na masallaci, wato rasamiya, tun wajajen 1998. Tun wajajen 1998 da ke tafsiri a masallacin Badar Kubuwa a nan Abuja. Haka kuma ba mu gushe mu yi tafsiri a nan.
Tsawon shekaru muka dawo kuma muka koma muna yi a masallacin Bega. Ƙungiya tana tura ni post da take yi na masu tafsiri na ƙasa. Na riƙe Bega ɗin da tafsirin ta da sallar ta kamsu salawati da sallar juma'a da tafsirin mata, tafsirin maza gaba ɗaya tsawon shekara 3. Bayan na yi tafsiri kuma a masallacin mu na Abu Zar Gifari, wanda har yanzu ne limamin masallacin a can tsakiyar birnin Abuja a Garki Village. Bayan na yi wannan tafsiri, yanzu na dawo Markazin Muhajir wa Ansar Islami, Masjidu Al-Imam Qalur. Yanzu a nan nake tafsiri maza da mata. To haka dai muke ta ƙoƙari, gwargwadon abin da aka samu ɗan kaɗan shi ne ake badawa.
Masha Allah, mu kalli abin da ya shafi ƙalubale na wannan aiki da ake yi. Misali, menene ƙalubalen da yake tattare da shi?
Ƙalubalen da ke tattare da shi shine bai wuce matsalar rashin kuɗi ba. Saboda in ka lura, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka sauka mashi da Alƙur'ani, an ce mashi qum fa anzir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. To da an ce qum fa anzir, to kana buƙatar ada, kana buƙatar abubuwa da za su taimaka maka wajen isar da gargaɗi. Kuma kowane zamani akwai abun da ake buƙata na wa'azi da isarwa, kayan wa'azi, kayan isarwa. To wannan ƙalubale da muke fuskanta a yanzu, komi ka gani a gare mu, mu muka sai da kanmu. In kwamfuta ka gani gare mu, mu muka sai da kanmu. In waya ka gani, sai ɗaiɗaikun almajirai. In kana da almajiri 1000, to ba za wuce ka samu almajiri uku ba masu iya taimaka ma da'awarka. Kuma mun samu matsala, mu ba 'yan birni ba ne, mu 'yan rigage ne. Allah bisa ƙaddarawa tashi muka zo muka zama 'yan birni. To ba mu iya 'yan birnin ba.
Kamar yaya kenan ma?
To malam, ɗan birni yana son ya iya shi abin da yake buƙata shine ka zo ka yi rashin kunya gabansa, ka yi mashi fadanci.
Fadanci.
Mu ko asalin mu rigage masu zaman kansu ne. Ba ka zuwa gidan kowa, ka noma abincin za ka ci, ka noma kai kiwo, hankali sai dai a zo bara. To amma a birni raraka, to mu iya wannan rarakan ba. Sannan irin neman kuɗin da ake yi a birnin mu ba mu iya ba. To wannan ƙalubale ne sosai. Sai muka waye gari, wato sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu wasu ɗaya-ɗaya ku daga cikin dubban ɗaliban da muke da su, suna taimakawa gwargwadon halinsu. Don haka ƙalubalen da muke fuskanta akan sha'anin abin da shahi da'awa ko tafsiri ko karatu ko wani abu makamancin wannan, na farko Allah da ya halicce mu cikin rigage farko, muka kwashe fiye da rabin rayuwar muna riga. Sannan muka dawo cikin birni, ba mu iya birni ba, ba mu iya ƙaryar birni ba, ba mu iya kwalliyar birni ba, ba mu iya komi na birni ba. Kawai dai ga mu a cikin birni, Allah ya ce dole sai mun zauna bisa kaddara ta Allah. Don haka ƙalubale muke fuskanta kenan, ba mu da tallafi, ba mu iya yani tallafin da ya kamata mu samu da shige da fice, ka shiga ƙofar ɗin wancan ka yi waye ka yi, duk ba mu iya ba.
Kuma malam, ba za a koya ba?
Bai yiwuwa saboda ba a saba ba, ba za mu iya ba sam. To shi yasa ƙalubale la tu'addu wa la tuhsa. Ga ba wurin da'awar masallaci, duk inda ka je kana dan farawa a fara maka jan idanu, ana ganin kamar ka zo ka ƙwace masallaci. Duk inda ka dan fara sai a fara la Yusufu ibn wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatu inna abana fi dhalik qutulu Yusufa aw ardan yakhlu lakum wajhu abikum in yaso takunu ba'di qauman salihin. Kawai abin da muke ta fama da shi kenan. Mu je nan mu fara karatu, in ma makarantar yan kwamiti ce mu fara, a zo mu muna son a zo a yi abin kirki, a zo a ce a mu bi ka'idoji ba, ba mu da biyayya ga kwamiti ba, mu kaza, watsa mu ko wani guri. To wannan shine ƙalubale babu iyaka ba da mu. Babban matsalar mu a wajen da'awa shine ba da abul mali. Amma himma Allah ya sa akwai da lokacin da akwai ƙarfi sosai. Karatun kuma shi ma kanshi an so a same shi, Allah bai sa aka same shi ba. Farawa aka yi, amma mun gode ma Allah an samu mai albarka.
Amma yanzu arama, misali idan zai yiwu, misali akwai abubuwa da suke faruwa, misali yanzu akwai ƙungiyoyi da kuke tare da su, akwai gidauniya da kuke tare da su waɗanda suke tare da malamai kuma suke tallafawa, musamman ma malamai irin ku. Baka taɓa buƙatar haɗa kai da wasu ko kuma yin magana da wasu domin a gani cewa an yi wa tafiyar rubdugu domin a samu nasara?
Matsaloli shine kaga ƙungiyoyi irin Amma jama'atul khairiyya na ƙasashe da sauransu duka, mu a nan inda muke a yanzu kamar muna ƙauye ne. Kaga daga nan idan na tashi zuwa gidan shugaban ƙasa bai wuce minti 15 ba. Daga nan zuwa gidan shugaban ƙasa bai wuce minti 15, amma saboda ba a cikin municipal local government yake ba, a waje yake, to ya sa manya-manyan mutane ba sa zuwa nan, ba su ma san muna wajen ba. To saboda haka duk wani wanda ya kamata ya zo ya ce kai me kake buƙata a gina maku, bai san akwai mu ba ma. To saboda kaga wannan matsala ta farko kenan. Sa'annan su ƙungiyoyin nan na musulunci da suke yawo suna gine-gine suna da ƙa'idodinsu da tsare-tsaren su, wanda idan suka duba hilinka ya saba ma ƙa'idodinsu da tsaren sai su wuce, kafin kuma su sake dawowa saboda wurin yana ƙauye misali. Amma ai wurin da aka ce daga wurin zuwa gidan shugaban ƙasa ai ba a ce mishi ƙauye.
Ba ƙauye ne.
To amma matsalar babu tituna, ba zo aka yi tituna ba, to sai ya zama ƙauye ne, an ƙauyatar da shi da ƙarfi. To sai ya zama duk wa'innan ƙungiyoyin gaba ɗaya muna ta yi, kuma har yanzu mu gushe ba, muna nema, muna fafata. Ai ba za a bari ba. Ai yadda aka kwara gwargwarmayar neman irin to ana da shekara 2, to ai sai da dai aka ce ga garin ku na za a bari, da duk kuma wani abun da zai taimaka a ainihin samu a samu nasara. Kamar da shi maka ina sayan littafi in shekara 2 ina biya nai, ai ba za mu gushe ba akan neman yadda za a gina wuri, tunda duk abun da ka gani gaba ɗaya ai duk yan uwan da suke yi, almajiri masu albarka, almajiri 3 cikin 1000 kenan, wallahu a'lam.
Kamar misali kuna da waje da kuke buƙata a gina muku ne?
Babban wuri kuwa, mu a gare muna da wuri sosai, mun same shi sama da shekara tun nan tun 2001 aka ba mu wannan filin mu gina. Na ce to ni dai ba zan gina ba saboda sai an nemi afro, sai dai muka shekara 15 muna neman afro ba mu samu ba. Daga muka samu afro din kuma shekara 6 kuma ya expire, ko bulo guda ba samu ba, dan ba wanda ya san akwai afro, ba wanda ya san ana son a gina wurin. Saboda me? Saboda ba mu iya zuwa ofis mu yi raraka ba, mu je wancan mu je wancan. Kuma sannan ga irin yadda darajar malamai ta zo ta mutu. Duk gemen ka, duk hurhurar ka, duk rawanin ka, idan ka je wajen wani mai kuɗin ka ce ga wani aikin alheri, kallon yake ga wani azzalumi ya zo zai cuce shi kamar yadda wancan mai kama da kai cuce shi. Shi yasa.
Mu kalli abin da ya shafi nasarori.
Haka.
Kawo yanzu ka iya cewa ka cimma nasarorin da ka sa a gaba?
To, wallahu alam. Ka san shi kullum idan mutum ba ya gode ma Allah ba, to sai ya yana nasar da Allah ya bashi. Hakika na cimma nasarori masu yawan gaske. Nasara ta farko da na cimma shine da Allah tabaraka ta'ala bai jarabce ni da barin karatu da karantarwa ko siyasa ko wani kasuwanci ko wani abu. To wannan ita ce babban nasara. Tun ina ɗan shekara 2 da mahaifina ya ɗora ni akan karatun nan har yau ina kai. To kaga wannan babban nasara ce. Ta biyu, Allah tabaraka ta'ala ya sa duk da an samu matsaloli na a samu sa'a karatun ba a samu ba, ba a samu sa'a yin karatun ba, amma an samu mai albarka. Wannan shi kan min babi fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, at-tahaddathu bi ni'mati llahi shukrun. To wallahi na gode ma Allah, Allah ya bani karatu kaɗan kaɗan sosai amma mai albarka. Saboda haka tunda aka kai ga ana da makaranta da masallacin juma'a da makarantar mata da nursery da primary da ainihin tafiz iri-iri da kuma library ga shi alhamdulillah wurin karatu da al'umma, kuma ahlus sunna al'umma musulmi an san juna, an san yan uwa musulmi, ahlus sunna sun sani na san su. To ai babban nasara kenan. Sannan kuma alhamdulillah an baro daji inda karatun ba zai yiwu ba, ga mu a cikin gari a yanzu muna wata sabuwar rayuwa da ba mu iya ba, amma dai akwai alheri, muna samun sallar juma'a, amma ya kasance mu ma muke ba da sallar juma'a din. Kaga alhamdulillah muna wa'azi, muna da'awa, muna komai, kuma alhamdulillah ban mu rasa abin da za mu ci mu sha ba, mu kuma dan tura karatuka a social media a yanda lokacin da ake social media. Wasu kuma bayan Allah suna ɗaukar nauyin karatu mu a sa talabijin ba tare da muna da kwabon da za mu biya ba, amma dan kawai yadda da cewa sun yarda da da'awar za su ada da wannan. Muna da iyalai, matan aure da 'ya'ya masu yawan gaske. To kaga alhamdulillah duk abubuwa ne Allah akan wannan, da haka an samu nasara sosai. Kuma ba ainihin nan ɗaya ba, akwai dau'o'i da ke ƙarƙashin mu wanda muke jagoranci wadda ba na banda na cikin gida mubasharatan, Kaga duk wannan yana daga cikin nasarori da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Muna roƙon Allah ya ƙara mana nasara.
Amin, amin. Akwai magana da ake ta yi kwanan nan, malamai da dama kowa yana tofa albarkacin bakin sa akan abin da ya shafi Quranic Festival da za a yi a nan Abuja. Ta fuskar ka, ta mahangarka, ya kake kallon wannan taro da za a yi?
To, Quranic Festival ko kuma convention ko kuma kaza ko kuma kaza ko kuma kaza, malamai na sun kira sun hana ni magana.
Mu kalli abin da ya shafi siyasa. Kwanan nan malamanmu da aka sani na arewacin Najeriya ana ta maganganu marasa daɗi wanda ya shafi malamai. Mutane da dama ba sa ji, ana kallon malamai wasu sun bige da abubuwan da ya shafi harkar siyasa. Misali, kai kana cikin waɗanda duniya ta shaida ba ka shiga cikin harkokin siyasa. A matsayinka na guda daga cikin malaman da muke kallo a arewacin Najeriya, ka taɓa ba wasu malaman shawara cewa abin da suke yi ba daidai ba ne, ko kuma kana ganin suna da hujjojinsu masu ƙarfin da ba buƙatar ma sai an ce musu daidai ne ko ba daidai ba?
To, ita matsalar siyasa tsakanin malami da siyasa abu ne wanda yake yana da umumi, yana da khususi. Umuminsa shine duk malami dole ɗan siyasa ne, shine umumi. Khusus, malami dole ya zama ba ɗan siyasa ba. Malami ita ƙa'ida Allah tabaraka ta'ala da ya halicci al'umma ko da ya halicci halittunsa gaba ɗaya, hatta dabbobi idan ka karanci science akwai tsarin jagoranci, ballantana mutane. To tunda rayuwa ta ɗan adam ba ta tabbata, ba ta gyaruwa sai da jagoranci. To kaga dole duk malami ɗan siyasa ne, kuma dole ma ya rungumi siyasa, ya yi wani abu ta gyaran siyasa. Domin al'imamu al-Fudail bin Iyad cikin manya-manyan magabata ya ce da yana da addu'ar da idan ya yi za a bashi kun fayakun, a biya mashi da buƙatar sa, ya ce ta ba zai yi ta ba sai ga sarki, ma'ana sai ga gwamnati. Aka ce don Allah yi muna ƙarin bayani, ta ya za a yi haka? Sai ya ce domin idan yawa gwamnati addu'a ta gyaru, sakamakon gyaruwarsu bayi za su gyaru, garuruwa za su gyaru. To kaga kenan yanzu malami ya kamata ya yi kowa kula da gyaruwar siyasa, tunda har malamai magabata sun nuna za ka iya haƙura da addu'a kawai da za a biya maka da buƙatar ka, ka ba shugaba don gyaruwar gwamnati. To kaga kenan a nan umuman gaba ɗaya malamai da 'yan siyasa ne, waɗanda suka samu suke ba su kishi, kamar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine asalin wanda ya zo da sha'anin jagoranci. Da yawa magabata sun yi taimako akan sha'anin siyasa, kuma an kasa juya su, su suke juya siyasa. To wani abun da malami yake kenan. Amma in ba haka ba, kuskure ne a ce ba za ka sa bakin ka akan sha'anin siyasa ba. To wa zai sa baki? Malami baka isa ka yi wani abu ba, hatta gina makabarta, hatta kaza, duk sai ɗan siyasa ne zai yi. To sai ka je ka ce ka sa idanu, ba zai yi ba. Dole ne sai ka sa baki, amma tare da kasancewa ka san kanka. Kamar Annabi Yusuf da ya san kansa ya ce ka qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim, ku sa ni akan ministan kula da sha'anin albarkun kasa. Ai siyasa ce.
Siyasa.
Inni hafizun alim, ni mai kiyaye da kuma masani, ai siyasa ce. Ya kuma sa kansa, kuma yayi abin ki ko bai ba? Yayi. Ai ya zama sanadiyar ma ƙasar Misar ta zama ƙasar annabawan Allah. To wannan ɓangaren siyasa kenan. Malami dole ya yi ƙoƙari akalla idan ba zai iya sa baki shi yayi addu'a Allah ya zaɓa mana shugabai na gari. In ku har ya kai yana da wani shugaba zai iya kira dan siyasa ya ba shi shawara, ya kira shi ya ba shi shawara. Haka yake a wajen salaf. In kuma ta kai dole sai ya hito ya yi magana ma ya ce a zaɓuwa ne, wannan dole ya hito ya magana a zaɓi ne saboda mazla ta kai haka. Allah subhanahu wa ta'ala taimaka.
Amin, amin. To malam, me zai hana a shiga siyasar amma a kiyaye sharuɗa?
Ki to ai kusan magana kenan din. Shiga siyasa a mana sharuɗa. Shiga siyasa sharuɗa.
Daga ɓangaren naka za ka iya shiga amma za ka kiyaye sharuɗa.
A'a, ko yanzu a cikin ta nake ai.
Madalla.
Ko yanzu a cikin ta nake. Mun zo mun yi tun Buhari yana zaɓe, tun lokacin Buhari. Duk zaɓen da Buhari ya yi, ni nake huɗu ba juma'a ranar gobe za a yi zaɓe. Yau juma'a ni nake huɗu ba juma'a tun da Buhari ya fara.
Na'am.
Tun ina yin sallah a masallacin Badar Kubwa, in yi juma'a in ce a zaɓi Buhari gobe. Har na zo ina yi na koma limami ina limanci a Bega headquarter ta Izala ta ƙasa. A yi sallar juma'a in ce a yi zaɓe gobe. Na koma ina ainihin huɗuba a masallacin Garki Village namu na Ahlus Sunna.
In yi kuɗu ba in ce a yi zaɓe gobe, tun wannan ina yi. Amma dai ni inda taimakon da Allah ya mun shine ina roƙon Allah ƴan uwa al'umma su taimake da addu'a, shine kar kai tsammanin na ce a zaɓe ka ce shikenan ka samu naka. A'a, in kana da gaskiya nake naka. In ku baka da gaskiya to wallahi tallahi duk abin da kake tsammanin za ka iya juya da ba za ka iya juya da yadda Allah.
Wani mutum ne ya fi tasirantuwa a rayuwarka?
A cikin malamai? To, ka san suna da yawa, inda aka ce mutum ɗaya an wahal da ni. Kuma gaskiya ba. Idan aka ce mutum ɗaya shine wanda ya tasirantuwa a rayuwata, to an wahal da ni. Na farko dai kaga Sheikh Jafar Mahmud Adam ya tasiranta a rayuwata. Sheikh Albani shi kan aboki na ma ne, amini na ne. Shi ma Sheikh Jafar Mahmud Adam abokin aiki na ne. Sheikh Albani shi amini na ne. Don sun tasirantu a rayuwata. Sheikh Tajuddin Muhammad Bello, limamin shugaban limamai na Abuja, ya tasirantu a rayuwata. Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma ya tasirantu a rayuwata. Sheikh Sa'idu Mai Kwano Gusau, duk da saɓanin da muke da shi saboda ƙamnar sunna da yake ta manzon Allah, duk da faɗan da muke yi, amma wannan faɗa ne na cikin gida, ya tasirantu a rayuwata. Wannan dai mutanen cikin gida kenan sun yi kowa tasirantu a rayuwata. Sai Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Wa'annan su ne suka tasirantu, mutum guda ban da shi wannan cewa ya tasirantu, saboda ni ba na iya makale mutum guda kawai. To akwai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda shi yanzu muna nan muna karatu a gabansa. Duk wa'annan ne wurin fihi ta'asir, suna ina tasiri a saboda yadda suke tafiya wani ya taro ga Malam Abdulrazak ya haifa. Shi ma kaga duk ya ta duk na tasiri da rayuwarsa. Ni duk wani malamin sunna in na san shi sai ya mun tasiri in dai yana son sunna da gaske. Haka mahadacin Qur'ani in yana tajawidi. Amma duk wanda bai tajawidi to kawai haza firaqu baini wa bainahu. A ruwana da wanda bai karanta tajawidi da gangan. Amma wanda yake karanta yana ta yana komi, kaga wa huwa alaihi shaqun, daga ba daga yake ba ai. Lahu ajran, inji Annabi Muhammad. Yawa, to wannan shine.
Menene yanzu burinka?
To, babban guri na kan ai duk gurin musulmi inda mai hankali shine samu ya cika da imani. Wannan shine babban guri. Amma in aka ce guri irin wannan na ɗaiɗaiku shine in samu a gina makaranta, burina da na asasa wannan da'awa ya cika. Shine da zuriyata da zuriyar ƙabilun da a Abuja da sauran ƙabilu da a Najeriya in ɗaɗɗauko su a yi musu, a ba su ilimi kyauta. Su ebi aƙida ta sunna Annabi Muhammadu da Ƙur'ani da tajawidi da ƙira'at. Su san kishin ƙasa, su san kishin addini, su yi kishin al'ummarsu, su zama masu kishin ita kanta gwamnati, su zama mutane na gari, 'yan ƙasa na gari, su je su yaɗa da'awa albarka, da'awa alkhairi. Wannan abun nake fata kenan Allah ya mun kafin in mutu. In ma na mutu, ina fatar wannan abun ta asisin da na yi Allah ya tabbatar da shi. Wannan littafi da ka gani gaba ɗaya ba nawa ba ne, na makarantar ne. Ba mai gadon ko ɗaya cikin zuriyata. Waqafu lillahi ta'ala, na makarantar ne. In na mutu kawai sai dai yadda ka gasa ka za a ba su. Sai dai idan an gina laburare ɗin makaranta a kai su a jefa su, a ba su lambobi, a shiga ana karatu. Makarantar ba ta gado ba ce, ita ma waƙafi ce lillahi ta'ala. Masallacin ba na gado ba to wannan ina son ya tafi har ila yawmul qiyamati. Wannan shine buri na.
Kamar kwanan nan akwai ɗan abu da yake faruwa da amininka, kamar yadda ka faɗa, Albani Zaria, kamar yadda ka yi magana kan waƙafin nan, ana ɗan samun tasgaro. Me ka sani a game da abin? Sannan wani irin ƙarin bayani da jan hankali za ka yi ga al'umma?
Ni abin da ke kira ga al'umma ga batun abin da ya shafi Albani da waƙafin Albani da sauransu, kowa ya kama bakinsa. Ko kwamitin ma da shugaba na ƙasa ya ce zai kafa ya tura, Allah ya saka mashi alkhairi. Mun gode mashi da wannan yunƙurin da ya yi. Babu damuwa ya kawai kwamitin ya tura, amma su taka a hankali. Yawa, ni abin da ke so kowa ya kama bakin shi akan Darul Hadisi Salafiya. Kowa ya kama bakinsa a bar yaran nan da Albani ya aza akan aikin nan yana raye. Ba laifi ba ne a je a yi masu wa'azi, saboda ba ma'asumai ba ne, suna iya yin kuskure. Amma wallahi tallahi kowa na burin Allah ya bashi ɗalibai irin ɗaliban Albani. Dan Albani Filayen da Albani ya nuna mani da kafa, ya ce to mu je malam in gwada maka nan, ya nuna man nan kaga man zan yi.
Mm.
Kashi kawai ake a lokacin a cikin su filayen, amma a yau banda wa'annan filayen an gine su wa'annan filayen da duk Albani ya nuna mani an gine hawa hawa bene, sannan an zuba ɗalibai da bodin da komai wanda lokacin kwata-kwata ba wannan.
Mm. Mm.
Ɗalibai Albani suke wannan aikin. An gina masallacin da Albani ko tubali guda bai gani da idan da rayuwarsa ba, an gine masallacin, yanzu gashi nan tangare na sallar Juma'a. Ga makarantu iri-iri, gidan rediyo nan Albani TV ya nuna man kayan a cikin sito kulle, ya buɗe mai nuna kayan gidan talabijin ɗina, kaga kayan gidan rediyo ɗina ya gwada man.
Mm. Mm. Mm.
Sai bayan rayuwarsa aka zo aka yi Albani TV, yaran da su suka yi shi.
Mm.
Sannan sun sai wasu wuraren da shi Albani baya suka saye su. Sannan iyalansa waɗanda suke nan wanda suke riƙe da su a bisa ka'ida suna nan tare da kyakkyawan yanayi.
Mm.
Rigima irin ta gidan Albani rigima ce cikin gida, bai kamata a tattauna a kanta ba. Shuru ya kamata kowa yi, a bar su waɗannan suka bi da asgar ɗin nan. Mutane ne waɗanda suke da su wa yake suna da wudu zahiri suna nan, a bar su a yi masu addu'a, shi ne kawai magani. Ban san abin da ya kamata tattauna akan wannan. Duk wata magana da mutum za shi wallahi zai yi akan jahilci.
Mm.
Don ko su a cikin su akwai wanda idan ya magana za yi magana akan jahilci, balantana ma wanda ba cikin su. Saboda yanzu ita makarantar wata kamar wata gwamnati ce mai zaman kanta. Wani malamin bai san akwai malami akwai wani ba saboda yawan malama.
Mm.
Wani malami yana kanta amma bai san akwai wani malamin ba. Wani ma'aikaci na yana aiki tukuru ba dare ba rana, amma wani bai san yana nan ba. Kuma yaran da su suke aikin nan yanzu.
Saboda yawan ɗalibai da malamai.
Yawan ɗalibai da yawan malamai da yawan ma'aikata da kuma yawan aikin. Malam ba ƙaramin aiki suke ba. To amma shin matsalar shi shugabanci muka manta manzon Allah sallallahu alaihi ya mutu ya ba ƴan aljanna su Abubakar su Umar su Usman. A zo a wajen da za a naɗa wanda zai zama shugaba, daga ranar abu ya zama cetina da ƙyar a samu a shawo kan abin nan. Abubakar ya yi gama, Umar ya zo ya yi gama, Usmanu ya zo bai gama ba a kashe shi, Umar a kashe shi, sannan Usmanu a kashe shi, sannan Ali Abi Talib a kashe shi, Hassan a kashe shi, Husaini ma a dace kai dai. Duk an mance da wa'annan abubuwa suke faruwa a sakamakon siyasa. Mutanen ba masu bai ba ne. In dai wannan abu ya faru na rigima tsakanin mutane da suka yi aiki a wuri guda a zamanin manzon Allah, to babu dalili a ce ba zai faru irin wannan rigingimu a masallacin a makarantar Darul Hadith Salafiya ba. Me ya dalilin saukar da suratul Anfal? Yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi wa rasuli. Ila Allah ya ce qul al anfalu lillahi wa ai ce aka an shi an ƙwace anfalu din an mai da ita ga Allah da manzo. Me yasa aka saukar da suratul Anfal? Saboda aka samu nasarar yaƙi ne. Bayan an samu nasarar yaƙi, wa'anda suka ce su suke da ganima saboda su suka yaƙi. Wanda su ce to ai mu kuma in ba damu ba za ku ci yaƙi ba. Aka zo an fara zara takobi, aka ce to gaba da an ƙwace amfal din. In dai a zamanin manzon Allah matsala ta dukiya da matsala ta mulki tana iya haddasa matsala, to me zai hana a ce irin wannan cinjime wuri ba za a samu tace tace ba? Saboda haka kowa ya shiru ya ba su da abinsu ya musu addu'a. In mutum zai iya wa'azi ya wa'azi, amma dai tsakani da Allah mu mun san wannan gurin ba dan da Allah ya hore mu Albani wa'annan yaran ba, da wurin nan tuni ya gama lalacewa.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo kenan a shirar kashi na farko da muke tattaunawa da Malam Abdulrahman Abubakar Azzamfari kenan a shirar kashi na farko da muka fara tattaunawa da shi. Ku dakace mu a mako mai zuwa domin jin ci gabar wannan hira tare da ni Muhammad Sulaiman Yobe Zukwa a madadin abokin aiki wato Al'amin Safiyanu sai kuma Abu Ubaida Dan Juma Ladan. Nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon sabuwar hira da za mu tattauna da shi ko kuma hira kashi na biyu da za mu tattauna da shi.